Masu kallo da sauran tashar New Africa TV, barkanmu da safiya kuma barkanmu da sake saduwa wani sabon shirin namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, zangon uwar jiki. To, ku kasance da tashar New Africa TV don bibiyar wannan shirin namu. Malam Tangaza, barka da safiya.
Barka da safiya, Malam Idris, an tashi lafiya ko?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah.
To, yanzu ba tare da bata lokaci ba, bari mu je kai tsaye kai kan bakonmu, Malam Aliyu Muhammad. Malam Aliyu Muhammad, barka da shigowa.
Yawa, barka ka dai.
A cikin shirin namu na yau, ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye zan je a yau a maudu'in shirin mu shine juna biyu.
Wato juna biyu a likitanci.
A likitanci.
Insha Allah.
To, menene ma'anar juna biyu, Dr. Aliyu?
A watan juna biyu wani abu ne, wani irin canji ne da ake samu a jikin mace. Watan wani abu ne da kan shiga jikinta. Yani akan same shi ne ta hanyar saduwa. Misali, bayan an sadu, maniyyi yakan shiga cikin jikin mace, watan al'auranta kenan. Daga nan akwai abubuwa da ake samu, wasu changes da ake samu, wasu reaction da ake samu a cikin watan ainihin farjin mace. To, wannan shine a takaicen takaicewa abin da ake nufi da watan ainihin juna biyu.
Eh, wato in na fahimce ka, kafin dai a samu juna biyu zai kasance dole akwai kwai na namiji da ya shiga jikin mace inda zai fasa kwai na mace.
Na mace, yawa.
So ana samun wato shi kwan mace da kwan namiji za su haɗu.
Za su haɗu.
Bayan sun haɗu, sannan sai a samu wannan juna biyu.
Juna biyu, yawa.
Madalla, ta inda shi wannan wato daga kwayan halitta kwara ɗaya zai ta haifafa, ya ta haifafa har ya kasance cewa an samu wato an halicci
Wata juna biyu.
An halicci
ɗa a cikin cikin. Na fahimta.
To, waɗanne alamu ne suke sa wato ake gane mace take da juna biyu, ko ita kanta take gane cewa tana da juna biyu?
Watan alamomin suna da yawa. To, amma kaɗan daga cikin alamomin shine wacce ita mace za ta fuskanci cewa tana da juna biyu. Na ɗaya dai akwai watan ainihin canji da za ta samu daga mamanta, watan breast kenan, abin da ake kira swelling da Turanci, watan kumburin da zai Yawa.
Yakan kumbura kenan.
Sannan kuma akwai abin da ake kira vomiting, watan shine Amai da watan ainihin sauransu.
Amai. Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai watan ainihin nauyi da za ta ji a jikinta ita karan kanta. Sannan bayan wannan nauyin akwai abin da ake kira
Wato bayan ma dai haka, na san cewa alama ta farko da ake fara gani shine mace za ta ga cewa wato al'adanta ya ɓace.
Al'adanta ya
Madalla, ɓacewan al'ada wanda ke zuwa wata wata yakan fara ɓacewa.
To, wannan in ya ɓace, kaga zai bata alamun cewa tabbas cewa juna biyu.
Zai bata alamun cewa,
Amma akan iya samun change of cycle.
Eh, wato canjin shi wannan al'ada.
Yawa, canjin wannan al'ada. Wasu mata sukan iya samun wannan, wasu kuma mata ba sa samun wannan.
Gaskiya ne. To ka dai kamar yadda ka bada wato ma'anar shi juna biyu tun daga farko, ita mace wadda ya zamanto cewa tana alaka da namiji, idan ta bacewan al'ada sannan ne take sawa kanta wato wannan alaman tambaya. Malam Idris.
Yawa, alamar tambaya, yawa.
Wadda kuma wato ita kaga bata da alaka da namiji, dan ta ga bacewan al'adanta ba shi ne cewa tana da juna biyun ba kuma.
Ba shi zai nuna tana da juna biyu.
Saboda daga ma'anar da dokta ya bayar cewa dole sai an samu alaka tsakanin mace da namiji.
Mace da Tukunna.
To wadda kaga bata da miji kuma babu wani alaka da ya shiga tsakaninta da wato namiji, ba za ta yi tunanin cewa juna biyu take da shi ba saboda bata ga al'ada ba.
Namiji, Ƙwarai da
Kar ya zamanto cewa ta za ta bi wato daga cikin alamomin da dokta ya bayar na cewa za a ga bacewan al'ada. Baya ga haka kuma ya faɗi cewa za a samu kumburi na mama, shi ma kan shi yana ɗaya daga cikin alamomi wanda baya ga haka kuma kaga ya ce shi ana samun tashin zuciya.
Alamu ne kenan.
Yawan tashin zuciya zai sa wato har ta ji cewa tana jin amai.
Har ta ji cewa Tana jin
Daga cikin alamomi na farko farko dama ana samun wato kanshi. Za ka ga cewa mata sun samu wato samun kamar irin ƙarfin kanshi, Za su iya jinyo kanshi daga wuri mai nisa.
Ƙanshin shi ya canza. Ƙanshi. Nisa.
Kai baka samu baka ji kanshin ya iso ka ba, amma ita mace mai juna biyun za ta iya jato sai ya zama cewa za ta iya shinshino wa kanta wani abu da zai iya tayar mata da zuciya, sai ga tana yawan wato wannan amai.
Lallai fa ka shiga bayanai sosai, Malam Tangaza.
Gaskiya ne.
To, bari mu je kan likita. To, idan mace ta sayi waɗannan alamun, wani mataki ya kamata fara ɗauka na farko kenan, matakin farko da ya kamata fara?
Mataki na farko da ya kamata ta fara ɗauka shine ta je asibiti, a watan ainihin a bincika a tabbatar da cewa shin akwai wannan juna biyun ko babu. Akwai abin da ake kira watan ainihin ultrasound. So watan wani hoto ne da za a yi ma mace, domin shi likita shi zai yi wannan hoton saboda ya tabbatar da cewa Akwai watan ainihin wannan juna biyun. Sannan kuma akwai wani abu da akwai wani na'ura da ake iya samun shi a shagunan magunguna, watan pharmacy. Wannan na'ura akan iya amfani da watan ainihin fitsarin mace a ɗiga shi akan wannan na'uran. Watan idan ya nuna layuka guda biyu, wannan yana nuna cewa kenan tana da juna biyu. Idan ya nuna ɗaya ko kuma sama da haka, uku ko wani abu, to wannan ya zama invalid, watan ainihin babu wani abu kenan.
Eh, gaskiya ne.
Wannan shine.
To kuma kaga cewa lokacin da aka samu juna biyu, dama akwai sinadarai da ake fitarwa daga shi wato jinjirin yana wato sabon jinjiri da ake sana'antawa a cikin cikin mace, yana fitar da wasu sinadarai waɗanda suna iya shiga cikin jini. Shi ma kan shi a asibiti ina tunani za a iya zuƙan jinin mace sai a tabbatar mata da shi ma wannan. Gaskiya ne wannan. So kaga akwai wasu masu tsoro, ba su bari a taba su, a huda su. To shine sai a je a yi musu wannan hoto, ana iya a yi wannan hoton Saboda a gane.
saboda a gane.
Amma shi ma kan shi kaga ba zai yi a ce daga shigan juna biyu yau za a iya gane cewa mace tana da juna biyu yau ba.
Sai dai waɗannan
Akwai ɗan lokaci da ake bayarwa akalla kafin a iya samun wa'annan sinadaran, sai mace ta samu wato sati 2 da samun juna biyu, sannan za a iya tabbatar da cewa akwai.
Tana ɗauke da
Madalla. So ban sani ba
Bayan an yi gwaji kenan ma tukunna.
Kafin a yi gwaji dai.
Kafin a yi alamu
Sai ya zama to cewa mai bayan sati 2, kamar yanzu ni ina tunanin cewa kila tunda yau in Allah ya kaddara cewa misali juna biyu ya shiga, wani sati wato al'adar mace ya zo.
Ya zo, eh.
To kaga ba za ta gani ba saboda juna biyu ya riga ya shiga. To kaga sati ɗaya kenan da samun juna biyu ba za a iya ganin wa'annan sinadaran ko a cikin fitsari ko a cikin jini ba, sai bayan sati ɗaya akalla.
Ɗaya aƙalla.
Kaga ya kai ya kama sati 2 da shigan juna biyu, sannan za a iya ganin wa'annan sinadaran ko a cikin jini ko kuma a cikin fitsari. To sai dai ban sani ba, Malam Idris, dokta ko zai iya mana bayani ko da akwai wasu alamomi da su mutane da suke tattare da tare, wato kewaye da ita mace, da suke iya ganewa cewa shin wance ta kamu da juna biyu, akwai wa'annan alamomi?
Kamun ka je wannan tambayar taka, za mu shiga, za mu shiga dakta, wani irin canje-canje za ta samu ita mai juna biyu?
Su ne canje-canjen da muka wata ainihin zayyano a baya.
Muka faɗa kenan.
Na'am.
Ok, to mu je kan tambayar ka.
Ok, to shi kenan. Alamomin da mutane za su iya gane cewa wance tana da juna biyu.
Alamomin suna da dama. Suna ɗaya daga cikin wasu alamomin da muka gabatar a baya. Akwai kamar ainihin watan ainihin tashin zuciya. A misali, za a ga cewa za a kawo mata wasu abubuwa na abinci, a gabata bukatan su, kila a da tana son waɗannan abubuwan sosai. So amma saboda yanayin da ta samu kanta a ciki, sai ya kasance ta tsana waɗannan abubuwan, ba ta bukatan su.
Gaskiya ne.
Instead ta ji wari a yi kamshi, sai ta koma tana jin wari ko wani abu makamancin haka. So sannan kuma akwai watan ainihin vomiting. Mutanen da ke kusa da ita za su ga tana Strange vomiting, watan ainihin Yawan amai wanda ba na ɗabi'a ba, wacce ba a saba gani a wajen ta ba ko kuma a wajen al'umma.
Yawan amai. Yawan amai.
So duka waɗannan yana ɗaya daga cikin alamomin da za a gani a wajen mace wata ainihin mai juna biyu.
Na'am, kamar ɗazu kayi wata tambaya akan canje-canje da ake samu na wato lokacin da mace take da juna biyu. Zan so sai mu ƙara wato faɗaɗa wayannan canje-canjen.
Canje-canjen.
Madalla. Da yake kaga akwai wato ɗa yana girma a cikin ciki. Kaga zai kuma mun san cewa wato akwai mafitsara inda take tattara fitsari a gaba, daga baya akwai wato mahaifa inda yaro zai dinga girma. So tun da har ita wannan mahaifar tana girma, akwai ɗa a ciki yana girma, zai dinga wato aza nauyi akan mafitsara. Idan ya dinga aza wannan nauyi akan mafitsara, za ka ga wato mace tana yawan fitsari. Wanda yawan fitsari, za ka ga cewa mun san cewa al'adancin mutum wanda yake yawan fitsari, za ka ji an ci kila yana da ciwon sukari.
Sukari.
Madalla. To sai mace ta yi tunanin cewa ko ciwon sukari take da. A wannan wato abu ne wanda yake daidai ne, lafiya kalau, Lafiyan ta kalau, saboda kawai an samu wannan juna biyu ne take yawan fitsari.
Lafiya.
Bayan yawan fitsari za ka samu cewa kila akwai wato a kila rakainuwa, ban sani da wasu suke kiranta ba, tsagewan fata na ciki.
Na ciki yawa.
Madalla. Saboda me? Ana samun wato miƙan fata, fata tana miƙewa.
Saboda abin da ke cikin.
Kamar yanzu kace zaka huda leda, idan ka huda leda ta wuce daidai girman da ledan take, za ga tana tsagawa ko? To wasu mata za su iya samun wannan wato rakainuwan, tsagewan fata haka, saboda wannan wato juna biyun, saboda akwai girman ciki da ake samu yana zuwa.
To bari in je kuma kan shi dakta. Bayan akwai shin wasu wani abinci ƙayyadadde da mai ciki ya kamata dinga ci, ko kuma dai za ta iya cin komai misali?
Na'am, akwai abinci kala-kala masu gina jiki, kamar su watan ainihin abin da ake kira 'ya'yan itace da irin su kifi da sauransu. To amma dai a likitance ba a son a ba mai watan ainihin juna biyu abin da bai dahu sosai ba. Yana iya zama illa ga watan ainihin jaririnta ko kuma cikin shi a zaman kansa. Watan ana son da abin da za a bata ya kasance watan ainihin ya dahu yadda ya kamata, ba wai ɗanye ɗanye ba. To wannan shi ne.
Na'am, baya ga haka kuma kamar yadda ya yi bayani akan su kifi da su wato 'ya'yan itacen, kaga za a so a ji me ke cikin wa'annan kifin da kuma 'ya'yan itacen haka. Kaga kamar shi kifi da ya faɗa, ai kaga akwai protein.
Akwai protein.
Madalla, protein kuma an san cewa dama yana gina jiki.
Yana gina jiki.
Mutane mu suna yawan faɗa ko cewa protein yana gina jiki.
Gina jiki.
So kaga irin su kifi, su nama haka, nama ko wani iri ne dai, ya farin nama ne ko jan nama, dukkanin su ana samun wa'annan proteins a ciki.
Sai kuma
Su kuma 'ya'yan itace, kaga ai wato akwai vegetables haka, akwai vitamins kuma cikin su. Akwai vitamins sosai daga ciki. Kaga akwai wanda ake bukatan sosai saboda wato gina da ake gina, wato ita dama mai juna biyu tana buƙatar abincinta ya bambanta da buƙatar abincin wanda baya da juna biyu. Ita kaga ana samun ginuwa, ana ta karuwa a cikinta.
Kuma canje-canje da take
Da kuma canje-canjen da ake samu. So kaga zai zama cewa dole wato buƙatar da take na ƙarfi da kuma abinci mai gina jiki ya bambanta na wadda ita bata da shi haka.
Da shi haka.
Lallai ina.
To wannan kuma zai kai mu ga wata tambaya daban, wadda ita mace mai ciki, shin akwai ayyuka da ya kamata ta yi, ko kuma dai za ta iya yin duk kawai yadda ta saba yin ayyukanta na gida, dafa abinci, kamar wanke kwanuka da sauransu haka misali?
Na wata ainihin ita mace mai juna biyu, tunda aka samu wannan yanayi na juna biyu, ayyukan da take yi a da da dama ya kamata a ce ta wata ainihin bar su, sai dai ana dan buƙatar motsa jini lokaci bayan lokaci. Irin su waɗannan ayyuka na wata ainihin gajiya, irin su wanki da sauransu, to ina ga abin da ya fi dacewa shine ta bar su wani ya yi mata. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. So ƙananan ayyuka dai a misali tana iya yi, kamar dan wanke-wanken na a misali, tunda zama za ta yi, za ta iya wanke-wanken ta ba tare da wani matsala ba da sauransu. So wannan shine.
Wato in na fahimce ka, za ta bar ayyukan nan ne gaba ɗaya tsawon juna biyun, ko kuma a daga farko ne, ko kuma daga tsakiya, ko daga ƙarshe za ta daina yin wa'annan ayyukan na motsa jiki sosai da sosai?
Na'am, so ayyuka na wata ainihin stress, wata ayyuka wanda za su Gajiyarwa, yawa.
Masu gajiyarwa.
So actually ana iya samun matsala daga wata ainihin farko farkon da ta fara samun wata ainihin wannan juna biyun, ana iya samun miscarriage. So Yawa, zubewan ciki.
Zubewa.
So abin da ya fi dacewa shine ta rage waɗannan ayyukan sosai.
Daga farkon.
Yawa, a misali a ce kamar ta rage ayyuka cikin kashi uku, ta rage kashi biyu.
har
To kaga an rage wata ainihin wannan gajiyan sosai.
Gaskiya ne.
Wannan shi.
Madalla. So likita, ba mu tare hanzarinka ba, ko akwai wasu wato matsaloli da suke iya bijirowa lokacin da mace take da juna biyu, ko kuwa babu?
Eh, akwai matsaloli da watan ainihin mace za ta iya fuskanta yayin da take da juna biyu. Duk da dai a kowace mace akwai yanayinta, yanayin jikinta, sannan da yanayin yadda wata ainihin ciki ke zuwa mata gaba ɗaya. So akwai matan da za ga cewa idan suna da wata ainihin juna biyu, za ga suna da rigima sosai. Suna da rigima sosai, kaza nake so, kaza nake so, kaza nake so, kaza nake so da sauransu. So kowace mace dai akwai yanayin wata ainihin abu na ɗin jikinta. So abin da ya kamata waɗanda suke kusa da ita sai su yi monitoring ɗinta, su fahimci shin yaya yanayin ta yake, tunda kila wannan shine farkon ɗaukan cikinta da sauransu. So mijinta da sauran al'umma da suke kusa da ita sai su fuskanta, su san yadda za a wata ainihin magance matsala. Sannan kuma su dinga buƙatan shawarwari na wata ainihin gynecologist, likitoci wanda suke ɓangaren wata ainihin Haihuwa da wata ainihin abin da shafi al'aura.
haihuwa.
To wannan shine.
Eh, to kamar yana da kyau ya zamanto cewa mu lisaho su wa'annan matsalolin da suke iya wato bijiruwa mace mai juna biyu kamar daki bayan daki.
Daki bayan daki.
Kamar cikin wato jawabin dokta ya kawo maganan cewa ana iya samun wato kamar in ce hawan jini.
Hawan jini.
Madalla. Kaga hawan jini sau da yawa akan iya same shi ga mata masu juna biyu, saboda wato dama abin da yake kawo wato dagawan ita blood pressure shine hawan jini, shine Yawan jini da yake cikin jikin mutum da kuma yawan bugawan zuciya.
To ita mace mai ciki dama lokacin yayin da take da ciki jininta na karuwa sosai.
Yakan karu. To sai zamanto cewa akwai wasu waɗanda za su samu wannan hypertension din lokacin wato juna biyu, sai a kira shi da what, pre-eclampsia. Ana kiran shi da pre-eclampsia. Yana kawo wannan kuma kaga matsala ne wanda yana da kyau ya zamanto cewa an wato ciwo kanta kafin lokacin haihuwa. Bayan shi kuma akan samu wato lokacin da mace take da juna biyu, zaka samu cewa ta samu diabetes, ana kiran shi da gestational diabetes, ciwon siga.
Ciwon siga.
Sosai.
Ciwon siga.
Shi kan shi juna biyun shi ya kawo mata wannan ciwon sigan. Tana rabuwa da ciwon sigan ne bayan ta haihu.
Ok, wato na wani kayyadadden lokaci ne.
Na wani kayyadadden lokaci ne, ba wai ciwon siga ne ta kamu da shi har abada ba.
To.
Ana kiran shi gestational diabetes. Madalla. Baya ga haka kuma zaka samu wato masu juna biyu sukan iya kamuwa da wato kamar a ce, me zan kira shi nan haka, irin kumburin kafa.
Kumburin kafa.
Madalla. Zaka ji sau da yawa mata masu juna biyu suna magana akan cewa suna samun kumburin. Madalla. Wannan yana faruwa ne saboda wato ana samun karuwan budewan wato jijiyoyin cikin jiki. Idan ya zamanto cewa an samu karuwan budewan jijiyoyin cikin jiki, zai zamanto ruwan da suke fita kaɗan kaɗan suna shiga cikin wato sassan jiki, kaga za su ƙara fita. To idan ya zamanto cewa mace takan aje kafafunta haka na tsawon lokaci, za ka ga cewa takalmi idan ta sa shi yanzu, in ta zo tana so ta sa shi, ba zai shiga ba saboda kafar ya kumbura. Ana kiran shi da edema.
To kumburi na lokaci ɗaya har zai sa
Sosai kuwa, har takalmi ya kasa shiga. Gaskiya ne. So wannan duka suna daga cikin wato matsaloli da akan iya samu lokacin wato juna biyu. Baya ga haka zaka samu cewa wata tana da juna biyu, sai kai tsammanin wato me yake da suna irin shagwaba ce ko susuci ko me kaza, da ka ce mata wance je ki kaza, tana fara aiki sai ga ta tsaya.
Ta tsaya.
Wannan yana faruwa ne saboda wato wani kamar in ce wani alamu na rashin lafiya da suke faruwa da shi da ake kira da anemia.
Anemia.
Anemia nan wato an samu raguwan wani sinadari ne na cikin jini, hemoglobin, shi yasa aka same shi.
Ita na ƙayyadaddun lokaci ne ko kuma yana
Shi ma shi ma shi wannan wato anemia ɗin nan matsala ne babba wanda idan har ba a wato ciwo kan shi ba, aka magance shi ba, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo mutuwa bayan haihuwa, lokacin da mace ta haihu ta yi ta zuban jini.
Subhanallah.
Wannan anemia din. So yana da kyau zamanto cewa a gano mace tana da wannan saboda a je a magance shi. Daga cikin alamomi shine kamar yadda na faɗa, yawan gajiya da ta fara aiki. Tana fara aiki sai ka ji cewa ta gaji.
Ta gaji.
Wannan kenan. Zaka ga cewa akwai yawan bugawan zuciya, irin idan lokacin da ya zama to cewa mutum yanzu yanda muke haka dukkanin babu mai jin bugawan zuciyan shi.
Babu, eh.
To da ka san zaman to cewa kana jin bugawan zuciyanka, wannan shi ake kira da palpitation. Palpitation. So zaka iya kai ma kanka idan ka aza hannunka a nan zuciyanta, zaka iya jin bugawan zuciyar nata da ƙarfi yana bugawa, saboda wato zuciya tana iya ƙoƙarinta don ta buga wato jini saboda ya kai ga wannan sassan jiki. Ita nata zuciya a nata fahimta kamar kila jinin baya isa ne. To tana akwai wannan. Baya ga haka akwai ciwon wato gabbai.
Gabbai, eh.
Za ta dinga jin ciwon gabbai haka. So wannan duka suna da cikin alamomi wanda ake gani, sai a je a yi yunkuri, a yi sori, a je asibiti. Za ga asibiti sun rubuta mata wasu magunguna wanda yana da kyau duk mace mai ciki ya zama cewa ta kare shan wa'annan magungunan, kamar folic acid.
Folic acid.
Folic acid wani magani ne ake bayarwa, baya da tsada.
A chemist ma ana
A chemist ana sayarwa, baya da tsada, kuma kwara ɗaya ɗaya ake wato ake ci, ake sha a kowanne rana.
To ba Tangaza, ka ɗauko bayani kuma ka ta bayani. Bari ka yi maganan kuma eclampsia. Bari mu koma kan dakta. Dakta, shin ita menene eclampsia? Kuma na ji lokacin da mace, wasu mata yana kai har su cije harshen su ko su abin nan su ji ciwo a wannan yake kai ga mata har su cije harshen su lokacin da eclampsia ta so musu, ko kuma dai ya?
Na'am, wata ainihin wani irin yanayi ne da mace takan iya samu kanta a ciki na A kafin haihuwa dai.
Bayan haifuwa ne ko kafin haifuwa na lokacin? Kafin
A duk magana da muke yi muna yi kafin haihuwa ne.
Gaskiya ne.
Ba kai ga issue of haihuwa ba tukuna. So kamar yadda na gaya maka a baya, mace takan shiga cikin wani yanayi abin da ake kira mood swing a turanci. Wata ainihin shine canzawa na ɗabi'a, watan kawai ta ji tana jin haushi haka nan. Ta ji tana jin haushi, kana zaune kusa da ita kawai sai kaga ta fara wasu abubuwa wanda strange abubuwa wanda Bata saba yin su a baya ba.
Saba yin su
So duka waɗannan suna ɗaya daga ciki. So na kusa da ita dole sai sun yi haƙuri, kila ba su saba ganin irin wannan yanayin ba da sauransu. So ba wani abu ne, is a natural something. Kawai haƙuri za a yi har zuwa lokacin da Allah zai sa ta watan ainihin haihu, dole za a dinga samun irin waɗannan.
Gaskiya ne. Ok, to ko akwai wasu, wato kamar in ce ya masu ko kuma al'umma suke kallon ita mai juna biyu?
To kaga al'umma suna kallon mace mai juna biyu a matsayin mace mai matuƙar daraja a cikin al'umma. Yani kamar a watan ainihin yankinmu na arewacin Najeriya, mace mai ciki ana watan ainihin girmama ta, most especially ma idan an samu wannan cikin ta hanyar watan ainihin aure, watan ta hanyar sunna kenan. To amma a wasu yankuna za ka ga cewa mace tana samun matuƙar tsangwama daga wajen mijinta da kuma sauran al'umma, saboda yanayin al'adan wajen da sauransu, ba sa ɗaukan mace da watan ainihin daraja saboda tana da watan ainihin juna biyu. So mutanen da suke kusa da ita ya kamata a ce su dinga ƙarfafa mata gwiwa, yani ta hanyar yadda za ta kwantar da hankalinta, ba abu ba ne da za ta wata ainihin damu kanta da sauransu. Wannan is a natural abu. To wannan shine.
Masha Allah.
To likita, so nawa mace mai ciki ya kamata ta je awo a wata misali yayin fara
Eh to shi watan abin da ya shafi awo ya danganta da yanayin yadda watan ainihin mace ta tsinci kanta a ciki. Shi yasa ne magana a baya cewa akwai likitoci waɗanda ake kira gynecologist. To su waɗannan likitoci idan an je wajensu sukan iya ba mutum shawara, suna ba mutum shawara, a mace shawara kai akan yadda ya kamata ainihin bayan sun yi wannan gwaje-gwaje a kanta, idan har akwai wasu problems da watan ainihin juna biyun ya taho mata da shi, to za su ba ta shawara ga yadda ya kamata ta yi. Idan wasu magunguna ne, za su ɗaura ta akan abincin ma da ya kamata a ce tana ci da abin da bai kamata a ce tana ci ba. Sannan kuma ga lokacin da ya kamata a ce tana zuwa watan ainihin gwaji. Wasu za su ce mata kila bayan wasu kwanaki, wasu bayan satuttuka, wasu kuma bayan wata.
Ya yanayin ita Gaskiya ne.
Ya danganta da yanayin yadda ta samu kanta. Sannan kuma za a ga cewa especially a arewacin Najeriya, idan aka ce mace tana da ciki, sai a ta dura mata wata ainihin abin da ya shafi kunun kanwa da sauransu, wanda shi kanshi wannan kanwan yana da illa ƙwarai da gaske idan ya yawa a jikin ɗan adam. To wajibi ne waɗannan irin waɗannan al'adun sai mun dan wata ainihin mun rage su saboda gudun irin waɗannan matsala.
Gaskiya ne. To dokta, kamar yadda ka yi magana akan kunun kanwa ɗin nan, kunun kanwan wato mun taso mun ga iyaye da kakanninmu suna ba wa masu juna biyu. Haka bayan ma haihuwa ana ba da kunun kanwa. Shin ka yi magana cewa yana kawo illa a karan kanta ita mai juna biyu yake kawo illa, ko kuma a jaririn jinjirin da yake cikin ciki yake kawowa?
Duka su biyu zai kawo musu illa. Ita kanta zai kawo mata illa jikinta, sannan kuma watan ainihin jaririn shi ma kanshi zai kawo mishi illa, saboda shi jaririn a misali wani sabon abu ne. To ko da yayin da ya fara watan ainihin developing, ya fara girma da sauransu, wannan abun yana shiga jikinsa, so yana iya zama masa illa ƙwarai da gaske, saboda in ka lura da kanwa kamar gishiri gishiri ne.
girma,
So shi ko gishiri idan Yawwa.
kanwa ya kaga potassium ne. Madalla. Kuma a likitance mun san cewa cutar, wato rashin lafiyan hyperkalemia, wato yawan shi potassium ɗin a cikin jiki yana kawo yana haifar da matsala.
shi yana haifar Matsala.
Yana kawo matsala, inda ya fi kawo matsala shine a zuciya.
Zuciya, tabbas.
Yakan kawo wato ma har zuciya ta tsaya. Kamar yadda aka faɗa, kowane irin magani da ka gani, in ji masu iya magana suka ce guba ne. Abin da ya bambanta magani da guba shine wato dose, wato kimantawa,
Iyaka.
Kimantawa.
abin da za a ba wa mutum. To kaga muna shan kunun kanwa ba tare da an kimanta ga gwargwadon yawan abin da zaka sha ba. Wannan shine, ban yi inkari cewa magani ba ne, magani ne, amma idan yayi yawa yakan iya kawo matsala.
Kuma in yayi yawa babu Matsala.
Wannan kenan, gaskiya ne.
To masu sauraro za su dinga ganin Tangaza kana bayani, ya ce ga likita nan, to kar su yi mamakin cewa kana ta bayani. To kai din ma dai bari mu gaya musu cewa shi Tangazan ma likita ne, to ba za a yi mamakin wato yadda yake ba da bayani.
Likita ma.
To bana ai na ai ko cikin likitoci ai mu kananun
To ai duk da haka dai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ka ce babu wato kaman ita mai ciki, likita shine zai ya kamata ta je ta ga likita, sannan kuma babu ƙayyadadden lokaci da ya kamata ta dinga zuwa. Misali, akwai ƙayyadadden lokaci da ya kamata dinga zuwa ganin likita, ko kuma dai yaya?
Ba za mu ce akwai ƙayyadajjen lokaci da za mu je da ya kamata a ce ta je wajen likita ba. Kamar yadda na faɗa a baya, ya danganta yanayin da ta samu kanta a ciki. So watan ainihin shine amfanin zuwa wajen likita, domin ya tabbatar a wani yanayi take ciki, domin kowace mace akwai yanayinta, yanayin jikinta da kuma yanayin watan ainihin ɗabi'unta idan tana watan ainihin da juna biyu. So abin da ya fi dacewa shine ta je wajen likita, ta tabbata cewa ya mata gwaji, sannan ya bata shawarwari akan ga lokutan da ya kamata a ce tana zuwa watan ainihin asibiti. To wannan shine.
Ok, to zaka samu yanzu al'ummar mu, wato mata, zaka samu sun ɗauko wani ɗabi'a sabo wanda mu wato al'ummar mu ta Hausa ba mu saba da ita ba, na shan shisha.
Na shan shisha.
Shin kowanne shisha ɗin ko kuma taba ta sigari tana da wani aibi da take iya kawo wa ita mai juna biyun ko kuma abin da yake cikin juna biyu, yake cikin cikin?
Tabbas, abin da ya shafi irin su shisha, sigari da sauran kayan da suka shafi hayaki da ma abubuwa wanda suke da watan ainihin ruwa, irin su giya da sauransu, da sauran magunguna da ake sha na bugarwa.
Sigari. Giya.
So gaskiya in dai mace tana ɗabi'anta ne yin waɗannan abubuwan yayin da ta ɗauki ciki, to abin da ya fi dacewa shine ta bar waɗannan abubuwan, saboda za su cutar da watan ainihin ɗan da ke cikin cikinta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, wato ko da ita bata kula da kanta ba, ta kula da abin da zai fito.
Yawwa.
Saboda kaga akwai irin cututtuka da ake iya samu wanda yaro zai fito da su.
Yau zai fito da su.
Madalla. Kamar za ka ga ya fito da tsagewan nan Cleft lip, cleft lip ko kuma kaga wani ya fito da buɗaɗɗen baya.
Yawa, a zo kuma daga baya ana ta wahala. Cleft lip.
Akan iya samun haka, mutum ya fito da buɗaɗɗen baya, bayan shi bai rufe ba. Dukkanin suna iya faruwa saboda wato wasu abubuwan da mutum ya ɗauka wa kanshi, ko kuma shan wayannan abubuwan na masu carbonated soda ɗin nan, carbonated drinks ɗin nan, ko masu gas. Su ma ina ji, doctor, ai ba su da kyau a dinga shan su, suna da aibi su ma kansu akan ɗan da yake cikin ciki.
A dinga shan su, gaskiya ne.
Na wannan kenan.
To wasu kan cewa ana haifan yaro kuma a samu wato akwai kimanin wai idan har uwar tana shan misalin giya, ana iya samun wato percentage na cikin giya a jikin yaron wataƙila.
Za a iya samu, saboda wata ainihin duk abin da uwa take sha a cikin jikinta, take shigar da shi cikin jikinta, to tabbas tana transfusing zuwa watan ainihin wajen yaron. Tana musan yadda zan sashi ba.
Wato yakan iya tashi daga jikinta ya shiga Saboda ai kaga da jinin uwar yake amfani ko?
ya shiga cikin yaron, yawa. yawa da jinin Wata ainihin uwan da yake abun nan, da jijiyan shi da jijiyanta sun haɗu.
Ne, gaskiya.
So ita ke ciyar da shi, take shayar da shi daga dukkan abin da take ci. To shi yasa ake maganan cewa su abin da ya shafi shaye-shaye da sauransu, to ta watan ainihin bar su, saboda zai watan ainihin cutar da yaron. To wannan shi ne.
To masu kallo da sauran tashar New Africa TV, za mu je hutun lokaci, sai mu kara dawa mu ci gaba da bayanin abin da ya shafi juna biyu. Tangaza.
Kawai masu kallo, ku ci gaba da bibiyar muku, tsaya dab da wato akwatin talabijin naku, sai mun dawo.
Kai Allah, kai ne mai girma, kai ne mai duniya, kai ne mai sama. Karbi sujada mu, Ubangiji Allah mai girma, Allah mai biyan buƙata, kai ne mai biyan bukatan dan adam daga sama har duniya. Karbi sujada mu, mun bauta maka.
Wane ne yake ba mu sutura? Wane ne yake ba mu lafiya?
Haka ne, Malam Bodi.
Wane ne yake ba mu salama?
Gaskiya ne. Ai salama sai Ubangiji, sai Allah.
Mun duba north, east and west, lungu da lungu mun shiga, babu. Mun duba north, east and west, lungu da lungu mun shiga, babu.
Barkanmu da dawowa, da fatar mun shakata. Kar ku manta dai wannan shiri na zo muku kai tsaye ne daga wannan tasha mai albarka. Za ku iya bibiyar mu a kafafen sadarwa na zamani kamar irin su Facebook, Instagram To masha Allah.
Twitter, da sauransu.
Muna kan tattaunawa, dokta, akan abubuwa da suka shafi juna biyu a likitance, inda ka jero muna bayani, ka koro bayani akan tun daga ma'anar wato shi juna biyun har ta wato aka kawo ga wato matsaloli da suke iya bijiruwa lokacin da wato mace take da juna biyu ɗin nan. Shin wato ɗorawa kan wannan wato jawabin namu, shin ko idan ya zamanto uwa tana da wani rashin lafiya a jikinta, yakan iya kama jinjirin da yake cikinta ko kuwa babu?
Tabbas, idan uwa tana ɗauke da wani cuta, za ta iya transfusing, za ta iya wata ainihin
Wato za ta iya ta turawa
ta turawa wata ainihin wannan yaron Saboda kamar yadda na yi magana, jijiyanta da jijiyan shi ya haɗu, watan yana ɓangaren wajen cikinsa.
jinjirin.
So abin da ya shafi circulation na jini da kuma watan ainihin nutrient na abinci da sauransu, duka tana watan ainihin suna rabawa tsakaninta ita da wannan yaron. So matuƙar tana da wani cuta ko kuma ta ci wani abu wanda ba shi da kyau, to tabbas shi ma wannan yaron zai samu wannan abu. In cuta ne zai same shi, amma ba cuta ba ne, wani abu ne mai kyau, to shi ma zai same shi na abin da ya shafi abinci da sauransu.
Gaskiya ne. So zaka samu kamar yadda ka faɗa cuta, ni kuma kaga tambayan da na yi na ce ciwo. To kenan kaga akwai bambancin wa'annan kalmomin biyu ko? Cuta kan shi ciwo ne, akwai ciwo kuma wanda ba cuta ba ne, kamar irin a ce hawan jini ko? Hawan jini kaga ai ba cuta ba ne, ciwo ne.
Ciwo ne.
Ba a iya, kamar yanzu a kaddara ina da hawan jini, ba zai yi don mun zauna tare da kai zaka kamu da wannan hawan jinin ba. Amma ina da wata cuta, kamar in ce kila ina da cuta ta kwalera, kusan mun san kwalera. In ina tare ina ta kwalera, kaga cuta ce ita wannan, za a iya samu. To ita kamar irin ta ce dokta yake magana akai, ko ba haka ba? Cuta ko infection kenan. Madalla. Zaka samu akwai infections kala-kala da suke iya faruwa a jikin ita mace. Kamar zaka iya samun cutar sanyi. Cutar sanyi kaga tana aibatawa yaro lokacin da aka zo haihuwa. So yana da kyau ya zamanto cewa an wato tabbatar wa mace cewa ga irin cututtukan da mace take da shi. Kana gani ai yana ɗaya daga cikin wato gwaje-gwajen da ake yi idan an je asibiti ko dokta? Akan yi wa'annan gwaje-gwajen. Na'am. Kamar wani irin to gwaje-gwaje ne ake yi a asibiti idan wato mace ta je asibiti don a tabbatar da tana cuta ko babu?
Na'am, idan ta je asibiti za a yi mata gwaje-gwaje kamar abin da ya shafi na ɗaya ultrasound da sauransu, tabbatar da ya yanayin wata ainihin zaman ɗan yake a cikin cikinta daga farko kenan. Sannan kuma za a iya mata gwaje-gwaje na abin da ya shafi jininta, za a iya mata gwaji na wata ainihin fitsari da sauransu. To tun daga wannan lokacin, bayan an yi waɗannan gwaje-gwajen an kawo sakamako, likita zai duba ya gani shin lafiya lau take ko kuma ba lafiya lau take ba. Idan ba lafiya lau take ba, to likita wata ainihin likita zai ba da shawarwari, in magunguna ne, in kuma a'a shawarwari ne, akwai abubuwan da ya kamata kawai a ce an wata ainihin ƙaurace musu, to duka likita zai wata ainihin faɗa mata saboda ta ƙaurace musu. To wannan shi ne.
Kaman cututtuka masu hatsari irin cutar misali cuta mai karya garkuwar jiki kamar HIV, Kanjamau kenan.
Kanjamau kenan.
Shin wannan cutar tana iya shafan shi jaririn da ke cikin cikinta?
Tabbas zai iya shafan wata ainihin jaririnta. So kaga abun da ya kamata shine tun kafin ainihin ta ɗauki cikin ma, ya kamata yanzu a zamanance za ga cewa idan za a yi aure, namiji da na mace sukan ɗauki kansu su je asibiti a yi musu gwaji.
Suna zuwa gwaji.
Idan aka yi musu gwaji, sai a tabbatar da cewa ke me ke damunki, shin lafiya lau kike, kai ma me ke damunka, lafiya lau kake. Akwai mutanen da ma ba za su iya yin wata ainihin aure a tsakaninsu ba.
Aure ba. Kamar waɗannan mutane ne da ke tafi mana bayani mu ji.
Ya danganta da wata ainihin yanayin abun nan ɗin jininsu, abun da ake kira blood abun nan Genotype, yawa.
Genotype. Gaskiya ne.
So akwai wanda idan bai haɗu da ɗayan ba, ba zai yiwu su yi aure ba.
Watan ba auren ba ne ba zai yiwu ba, wajen haihuwa ne nan ne matsalan take, saboda za a haifo
yara wanda suke da rashin lafiya.
Suke da rashin lafiya.
Gaskiya ne.
Yawa.
So kuma kaga dama idan har ya zamanto cewa an haifi yaro wanda bai da lafiya, kaga zai zamanto kamar wani abu tsakaninku, kuna ta haihuwar yara suna komawa.
Ba lafiya, Suna koma, eh.
Kaga ba daɗi ko? Baya ga haka ga kashin kuɗi da za a ta yi don ana ƙoƙarin a ceci rayuwar yaran.
Waste of resources.
So kaga duka dan a guje wa'annan abubuwan sai a bada shawara.
Ai gwaji.
Madalla, akwai gwaji kamar yadda dokta ya faɗa, ya ce akwai genotype, gwaji da ake na jini.
Na jini.
Za ka ga cewa wato A tana nuna cewa mutum lafiya ne, S kuma tana nuna cewa mutum ba lafiya. To idan ya zamanto S da S sun haɗu guda biyu, shine sai a haifi Mara lafiya din.
Haifi mara lafiya. Gaskiya.
Ana buƙatar akalla AA ko kuma ya zamanto AS ne. Idan to aka samu AA da AS, za su iya su yi aure ko, dokta? Idan kuma aka samu wato AA da AA, za su iya su yi aure su ma. Idan aka samu A da S da A da S, wannan su kuma suna da wato kaso a kusan in ce 25 ko kuma kaso 50 ma zan ce, kaso 50 na haihuwar 25, kaso 25 na haihuwar wato wanda zai fito da rashin lafiya.
Mara
Wanda wannan ya tuna min da wani abu. Akwai wani bawan Allah da aka bawa shawara, an ce musu suna da kaso 25 na samun yaro wanda yake baya da lafiya ɗin nan, zai fito sikila kenan. Suka ce ai indai wannan ne ba matsala ba ne, za su iya su yi auren su. Suka yi aure, suka haifi yara guda biyar, dukkanin suka fito marasa lafiya. An gaya musu cewa cikin yara huɗu ɗaya zai iya zamanto baya da lafiya. Sai suka ce a dai wannan ne ba matsala ba ne. Suka yi aure, yara biyar dukkanin suka fito sikila.
Ba lafiya, eh.
Duka ba lafiya. Tunda ba kai kake cire abin da wato zai haɗu da jininta da jininka ba, wannan daga Allah ne.
Tabbas.
Allah yake haɗawa. To suka haifa, aka zo kuma da ƙarshe dai raba auren nasu aka yi, saboda yara da suke ta haihuwa suna ta komawa gaba ɗaya, yaran ba wanda ya tsaya musu. Ɗaya ne kawai aka je aka wato kai shi don a yi mishi wato bone marrow transplant, a sa mishi wani ɓargo, saboda ɓargon daga nan ne ake buga jini. Aka je aka kashe kuɗi, kuma jikin nashi yake karɓan ɓargon. Da ƙarshe Allah ya wa yaran cikawa shi ma.
To akwai dai matsaloli.
Ya, akwai matsaloli gaskiya. Baya ga haka, dokta ya magana akan ko akwai wasu gwaje-gwaje bayan shi wannan genotype ɗin da ake iya yi na wasu cututtuka daban, bayan shi wannan wato genotype ɗin da kuma ciwon sida, ko akwai wasu cututtuka da ake iya gwaje-gwaje kafin aure su ma?
Eh, tabbas. A misali yanzu idan ka je asibiti, akwai abin da ake kira general test. General test ya ƙunshi abubuwa da dama. In kuka ce a muku wata ainihin abin da ya shafi general test, za a muku test ne akan abubuwa da dama. To waɗannan abubuwa da dama sun ƙunshi cututtuka daban-daban. So duk idan aka yi wannan test ɗin, a misali, za a iya detecting cewa shin me ke damun wata ainihin waɗannan mutane guda biyu, wata ainihin macen da kuma namijin.
Ɗaya Gaskiya ne.
To wannan shi.
Daga cikin su kaga akwai wato cuta ta wadda take kama hanta.
Cutar hanta.
Hepatitis.
Hepatitis B kenan.
Hepatitis. Wannan hepatitis B da C, waɗannan ina ji suna ɗaya daga cikin wanda ake haka ne ko, doctor?
A ruwa.
Madalla. Su ma kansu kaga idan har ya zamanto cewa ɗaya yana da, zai iya wato ɗaya ya kamu shi ma Ta hanyoyi daban-daban.
kamu da shi, eh. Saboda ita cuta ce wadda take iya wato ana ce mata transmitted disease ko?
Transmitted ce, madalla. So sai zamanto cewa Ta hanyar saduwa ko haɗuwan jini, wasu ma sukan ce har ta yawu akan iya ɗauka, wasu suka ce har ta zufa, duk da dai ba su da wato kwaran ƙarfi.
turanci kenan. Ita wannan cuta hatsarinta wato ta fi cuta mai karya garkuwar jiki kenan, hatsarin kamuwa da ita wannan cutar.
Tabbas, tabbas.
To.
Ok, to wannan cuta ta ciwon hanta da ake magana, menene matsalar take kawo mutum a hanta hal?
Eh, tana da matsaloli da dama da za ta iya wata ainihin kawo ma wata ainihin hanta. Tana iya rage wata ainihin function na wata ainihin shi kanshi hanta. Yanayin yadda yake wata ainihin functioning, yadda yake aiki a wata ainihin jikin mutum.
Aiki. Gaskiya ne.
Kaga duk sanda aka ce an samu matsala na
Wato hanta.
Hanta, kaga kaman shi hanta ai yana da matuƙar wata ainihin amfani a jikin ɗan adam.
amfani a jikin ɗan Gaskiya ne.
To duk sanda aka ce hanta ya samu matsala, to za ka ga cewa ya fara samun sauran gaban jikin ɗan adam shi ma ya fara samun wata ainihin matsala.
Sassan jiki, eh.
To wannan shi ne. Kuma shi wannan kaga duka abin da ya shafi harka ne na ruwa, akan iya samun shi a ruwa, kamar an kaga a ƙasan Sudan akwai wannan matsala wanda ma idan mutum yana da shi sai a ce sai ya koma gida da sauransu.
Eh, gaskiya ne. To da yake kaga ai a wato ita Cutar ta hepatitis ɗin wato sun kasu wato kashi kusan gida biyar. Akwai A, akwai B, akwai C, akwai D har E. Daga cikin wayanda ake iya ɗauka ta ruwa su ne da A da E ɗin nan.
A da E.
Da A da E. Wa'annan su ake iya ɗauka ta ruwa. Wanda idan mutum ya zo akwai bayan da ake mishi da zai iya fahimtar ya A take inda E ɗin. Wanda wa'annan biyun su ake iya ɗauka ta ruwa. Sauran kuma da B da C da D ɗin nan ba a iya ɗaukan su ta ruwa. Su kuma hanyoyin da ake iya ɗaukan su kamar yadda muka faɗa da azu dai, ta saduwa ko jini ko a ce kila haɗuwan yawu. Haɗuwan yawun nan me yasa yake iya abin nan? Saboda wato idan muka duba fatan da take cikin baki ba ta da ƙarfi sosai, mucosa inda take a baki. To ya zama ko kuma aka samu tsagewa da yake sau da yawa kakan iya samun cewa misali an samu tsagewar baki ko kuma wato me ake dasa shi ya fashe, Jini ya bar wata hanya wadda cewa wannan cutar tunda akwai ta cikin kowane irin ruwa na jiki, kowane irin ruwa na jiki za a iya samun wannan cutar.
Ya fashe. Za ta iya shiga.
To sai a samu wannan ruwan yawun akwai wannan cutar ta shiga ta cikin wannan bakin, sai ta je ta samu wannan hanyar ta jini inda ya fashe, sai ta iya shiga ta kawo mutum shi ma wannan cutar.
To kamar na ji a ita wannan cutar, wancan likita ta ana mata rigakafi misali ko haita hepatitis B.
Na'am.
Ko ni ina ga shekara da ta wuce, ina ga kamar kimanin shekara da wani abu na yi wannan, kamar na je kamar misali ana ɗaukan wata ɗaya haka ake yin ta, za ka je sati ɗaya ko a ce za ka yi wani ƙarin bayani akan rigakafin da ake kan ita wannan cutar?
Watan shi idan aka ce a rigakafi, rigakafi abu ne da ake yi kafin watan ainihin cuta ya shiga jikin mutum. Saboda idan cuta ya riga ya shiga jikinka, to sai dai a ce magani. Ban yi kuskure ba, haka ne?
Gaskiya ne.
Yawa. So rigakafi abu ne da za a yi maganin shi kafin a misali cuta ya shiga jikinka ko kuma kafin ya yi ƙarfi sosai ya zama cuta. Saboda akwai abin da idan ya shiga jikinka a misali bai riga ya zama cuta ba, to amma idan ya kai zuwa wani lokaci yana iya zama cuta. So wannan shine in aka je aka yi watan ainihin rigakafi, sannan kuma a ba mutum shawara ya kiyaye watan ainihin ruwan da yake sha. A misali in ba zai sha a irin potable waters ba, irin su ruwan gora da sauransu, to ya kasance ya tsaftace ruwan ta hanyar girka wannan ruwan da sauransu, sannan kuma a yanayin yadda wurin da yake ajiyewa da sauransu. To wannan shi ne.
To muna magana ne akan juna biyu misali. Ita uwa da take ɗauke da cuta misali, ita kamar cutar hanta, ya za a yi ta kare ɗanta ko a kare abin da ke cikin cikinta da kamuwa da wannan cutar misali?
To shine akwai hanyoyi da za a iya kare wannan, wanda likita zai ba da shawara ta hanyar ya ba da wasu magunguna da sauransu, da kuma yanayin diet ɗinta, watan yanayin abincin da za ta dinga ci da sauransu, wanda zai ƙara gina watan ainihin jikinta. So wannan su ne abin da ya kamata a yi watan mai da hankali a kansu.
Wato dai na fahimce ka, komai ya ta'allaka da zuwa a nemi shawarar likita.
Yawwa.
Wato kenan yana da muhimmanci sosai.
Ɓangaren sani.
Madalla. Shi ya fi sanin abin da ya fi dacewa da kuma kowa da irin nashi yanayi da yake zuwa da shi.
Tabbas.
Likitan ka shi zai duba ka ya tabbatar da abin da ke damun ka, ya kuma tabbatar da abin da ya kamata a ce ya aza ka kai.
Aza ka kai.
Wannan ina fahimce ka.
Na'am, haka ne.
Na'am.
Yawwa.
To ita wannan cuta ce tangaza zuwa ga likita, cuta mai wannan cutar hanta misali, tana da magani gaba ɗaya a sha gaba ɗaya ta zama babu ta jikin mutum, ko kuma dai akwai maganin da kawai sai dai ya rage raɗaɗi kuma?
Eh to ya danganta da yanayin wata ainihin abunan ɗin cuta. Akwai cutan da za a iya kawar da shi gaba ɗaya daga jikin mutum. Akwai kuma cutan da saboda yanayin yadda ya ƙarfi a jikin mutum ba za a iya kawar da shi ba, sai dai ana iya kila rage ƙarfinsa da sauransu ta hanyar dai kawai sai dai Allah ya wata ainihin kyauta. So akwai in bai yi ƙarfi sosai ba, misali bai kai bai yi chronic, bai zama chronic ba, to ana iya wata ainihin kawar da shi gaba ɗaya cikin ikon Allah.
Wato yanayi ya danganta da yanayin wato a stages na ita wannan cutar yadda ta yi abun nan ta yi. To haka ne bai. To Tangaza, ina ga lokaci yana hararin mu kuma likita ya koro bayani.
Likita ya koro bayani.
To ya kamata a ce mu dasa aya a nan, sai kuma Allah ya kai mu zuwa sati mai zuwa mu zo a kawo wani sabon shiri. To masu kallo sauran tashar New Africa TV, Shirin Uwar Jiki kenan da ya zo muku daga nan tashar New Africa TV. Ku kasance da wannan tasha mai albarka don bibiyar ƙayatattun shirye-shirye da suke zuwa muku daga nan. To Tangaza, a gaisa masu
To jama'a, jama'a, mun gode ƙwarai da lokacinku da kuma hankulanku da kuka bamu domin sauraron wannan shiri. Likita kuma da ka zo ka bamu lokacinka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bamu ikon amfani da abin da muka saurara. Ku bibiye mu wani sati domin ci gaba daga inda wato muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai Allah, kai ne mai girma, kai ne mai duniya, kai ne mai sama. Karbi sujada mu Ubangiji. Allah mai girma, Allah mai biyan buƙata, kai ne mai biyan bukatan dan adam daga sama har duniya. Karbi sujada mu, mun bauta maka.
Wane ne yake ba mu sutura? Wane ne yake ba mu lafiya?
Haka ne, Malam Bodi.
Wane ne yake ba mu salama?
Gaskiya ne. Ai salama sai Ubangiji, sai Allah.
Mun duba north, east, south and west, lungu da lungu mun shiga.